أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba 13 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a garin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 76. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Hajj. Malai ce babun alhadiyu ko babul hadi, babun da yake magana akan hadaya. Hadaya ɗaya ne daga cikin ayyukan da ake gudanarwa a yayin aikin hajji. An gane ko? Shine malam ya ce alhadiyu ma uhdiya ila albayt alharam min al-ibli wal baqari wal ghanami wa ghayriha. Hadaya shine dukkanin abin da aka kora, aka tura, aka aika zuwa ga ɗaki mai alfarma, shine masallacin Ka'aba. Min al-ibli, na daga raƙuma, wal baqari, da shanu, wal ghanami, da tumakai, wa ghairiha, da ma waninsu. Ma'ana ana yin hadaya da raƙuma, ana yin hadaya da shanu, ana yin hadaya da tumakai, sai kuma me? Awakai. Shine ma'iz, su ne bai faɗa ba sai ce wa gairiha. Waɗannan su kaɗai ne abubuwan da ake yin hadaya da su cikin bahimatul an'ami: raƙuma, shanu, awaki, tumakai. Wa yuradu bi taqdimihi ila albayti at-tawsi'ata wal ihsana ila jiranihi. Abinda ake nufi na kai hadaya zuwa ga garin Makka shine yalwatawa da kyautatawa zuwa ga maƙwautan ɗakin Ka'aba. Ya zama an samar da walwala a wannan waje, an samar da ƙoshi da cimaka ga ma'abuta wannan waje, wa za'irihi, da ma wanda suke kai ziyara, min alfuqara, na daga talakawa, wal masakin, da masu ƙaramin ƙarfi. Wa huwa min afdalil qurabi inda Allah ta'ala. Hadaya tana daga cikin mafi falala na ayyukan neman kusanci zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Li'anna sadaqata, domin ita sadaka, wal infaqa, da ciyar da dukiya, min afdalil ibadat, yana daga cikin mafifitan ayyuka na ibada. La siyama, musamman ma, idza kana fil baladil harami, in an yi a gari mai alfarma. Ma'ana sadaka a can ta ɗari sauran sadakoki da ake yi a sauran sassa. Wa huwa alal munqati'ina wa alal munqati'ina li ibadati Allah ta'ala fihi, kuma musamman a can ɗin ma ya zama an ba da ita ga wanda suka keɓance kansu don ibadar Allah, ma'ana masu aikin haji ko umra. Wal mujawirina li baitihi, da kuma waɗanda suke zaune a daura da wannan ɗaki mai alfarma. Wannan dai shine hadaya. Hadaya tana daga cikin rukunai na aikin hajji. An gane ko? Bisa ga zance mafi inganci a wajen malamai, rukunnan aikin hajji guda huɗu ne, daga ciki akwai hadaya. An gane ko? Malai ce alhadithu 30 ba'da al-mi'ataini, hadisi na 230 daidai. An Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, fataltu qala'ida hadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama biyadi, ni ce na ɗaura ko na tufka ababan ratayawa na hadayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da hannuna. Ma'ana ta ce ni ne na tuttufka ko na ƙuƙƙulla ababen da za a rataya wa hadayar. Thumma ash'araha, manzo Allah kuma da kansa ya ɗauka ya sawa dabbar hadayar alamar. Wa qalladaha, ya rataya musu abin da za a ratayawa don ya zama alamar. Aw qallattuha, Mai ruwaya yayi shakka ya ce ko Aisha ta ce wa qalladaha ko ta ce qallattuha. Manzo Allah yayi wa dabbar hadayarsa alama, ni kuma na tuttufka ababen da za a rataya musu a wuya sannan na rataya, ko kuma na tuttufka masa igiyar na daddaura masa na bashi, shi kuma ya rataya. Thumma ba'atha biha ila albayti, sannan sai ya tura cewa aje a kai su Ka'aba. Wa aqama bil Madinati, shi kuma ya zaman sa a Madina. Fama haruma alaihi shay'un kana lahu halala, babu wani abu da ya haramta gare shi wanda da ya kasance halal ne a gare shi. Abin nufi shine tare da cewa hadaya ibada ce da masu aikin haji suke yi, amma ba sharaɗi ba ne sai mai aikin haji ne zai yi ta. Amma galibi wanda suka fi yin hadaya su ne masu mai aikin haji. To amma wanda ba zai je aikin haji ba, shi ma yana da damar ya tura abin hadayarsa. Wanda ba zai je umara ba yana da damar ya tura abin hadayarsa. To shin idan mutum ba aikin haji zai ba sai ya tura abin hadaya, shin akwai wani hukunci a kansa irin na mai aikin haji? Kamar a ce ba zai yi jima'i da iyali ba, ba zai sa turare ba, ba zai ɗinka, bai zai sa kaya ɗinkakke ba? A babu wannan. Shine Aisha take ba da labari, ta ce bayan annabi a shekarar bai je haji ba, bai je umara ba, amma dai ya tura abin hadaya, ga dabba a je in an je can a yanka a raba naman mutane su ci. Ta ce sai ya zamansa kuma a Madina, kuma zaman da ya a Madina ba wani abu da ya fasa na halal irin wanda mazaunin gida ke yi, ba wani abu da ya rataya a wuyansa na haram irin yadda ya rataya ga mai aikin haji. Fama haruma alaihi shay'un kana lahu halala. Mala ya ce ma yu'khadhu min alhadith, abin da za a cire na fiqhu daga cikin wannan hadisi. Na farko, istihbabu ba'thil hadi ila albayt alharam min albilad alba'ida. An so daga garuruwa masu nisa mutane su rinka aikawa da dabba ko kuɗin dabbar a siya a yanka a Makka, musamman a lokutan aikin haji ko lokutan umra, saboda cunkoson mutane a samu yalwa da wadatar abinci. Wannan ma ibada ce kuma lada ake samu. Walau lam yashabaha almuhdi, ko da wanda zai ba da abin hadayar ko ya bayar shi bai je ba, yana zamansa a gida amma ya aika. Li'anna al-ihda'a ila al-baiti sadaqa, domin tura hadaya zuwa ga Ka'aba sadaka ce ala masakinil harami, ga miskinan harami. Wa ta'zimul lil baiti, kuma girmama ɗakin Ka'aba ne yin haka. Wa taqarrubun ila Allah ta'ala, kuma neman kusanci ne zuwa ga Allah mai girma da buwaya, bi iraqati dima'i fi da'atihi, ta hanyar zubar da jini wajen yi masa biyayya. Yana daga cikin abin da ake bautawa Allah da shi kuma ake samun kusanci da shi zuwa gare shi, shine yanka dabba da ta halatta a yanka dan neman ladan Allah da ba da naman sadaka. Shine ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah dan Ubangijinka kuma kai yanka dan shi. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kace inna salati, sallata, wa nusuki, da yanke yanke na, wa mahayaya, da rayuwata duka, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ina yin su ne dan Allah ubangijin talikai. Abu na biyu, istihbabu ish'aril hadi wa taqlidiha. An so dabbar da za a tura ta hadaya zuwa Makka to ai mata alama. Cikin abin da za a yi mata na alamar, a rataya mata wani abin da ba a saba ganin dabba da shi ba. A ga raƙumi rataye da jaka, ko a ga saniya an rataya mata warin takalmi, ko an rataya mata wata ƙaramar taya da ba za ta rinƙa wahalar da ita ba. To duk wanda ya ga wannan shine irin abin da Bahaushe yake cewa da walakin gora a miya. Da ka gani ka san to wannan dabbar dai akwai wani abu. To tun lokacin jahiliya ana yin haka. Idan za a tura dabba a je a kai ta Makka a yanka dan ai sadaka a can, to sai a yi mata wata alama da za ta bambanta da sauran dabbobin gida. Wani lokaci sai a aske mata gashin gefen tozanta, a yi mata kamar ciwo miki, nama ya fito ana gani. To sannan sai a kawo wani abin da ba a saba ganin dabba ta rataya ba, sai a rataya mata. To su mutanen jahiliya da sun ga haka sun san wannan dabbar Makka za a kai ta, can za a je a yanka ta, to sai a bata alfarma ta musamman, sai a mutunta ta mutuntawa ta musamman don mutunta ɗakin Ka'aba. Irin wannan dabbar ko baki ta sa tana cin abincinka ba a dukanta. An gane ko?
Ko wani laifi ta maka, ba za ka kore ta korar da za ta je ta ji ciwo ba, dan kar ka nakasta ta. To wannan kuma ana yi ne dan Allah. Mutanen jahiliya suna yi, kuma manzo Allah ya zo a musulunci ya tabbatar hakan daidai ne. Shine abin da zaka ga masu bautar saniya a ƙasar Indiya sun kwaikwaya, ba sa taɓa shanu waɗanda ake wa bauta, suna girmama su, suna mutunta su. To amma wancan na shirka ne, wannan kuma na musulunci ne. Wancan ana yi ne don son zuciya, wannan kuma Allah ne ya ce. Waja'alu mimma zar'a min al-harth wal an'ami nasiba faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Allah ya ce waja'alu, sun sanya, mimma zara'a min al-harthi, cikin abin da Allah ya tsirar na amfanin gona, wal an'ami, da cikin abin da Allah ya halitta na dabbobin ni'ima, nasiban, suka ware wani kaso. Faƙalu, suka ce hadha lillahi, wannan na Allah ne, bi za'amihim, ariya wasu, wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na gumakanmu ne. Yanzu har gunki yana da wani abu da za a raba masa da Allah? Har gunki yanzu ya cancanta ya zama abokin kaso da Allah? Ubangiji ya ce wa ma kana lillahi fala yasilu ila shurakaihim. Duk abin da suka ware suka ce na Allah ne, to ba a yi wa ana yi wa gumaka hidima da shi. Ya ma'ana gumaka suna da ikon su taɓa na Allah. Amma wa ma kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah. Duk abin da suka ware suka ce na gumaka ne, to shi kuma wannan ba a taɓawa, ko Allah ba a ba. To in an lura da kyau kenan, wa suka fi girmamawa? Gumaka, ba Allah ba. Gumaka suke so su fake su bautawa da kayan Allah. To amma sai suka yi dodorido, suka ce wannan na Allah ne, wannan na gumaka ne. Shine Allah ya ce ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Allah bai ce ga wata dabba da za a ware wasila, hamma, sa'iba da sauransu ba, irin yadda su Larabawa a lokacin maguzanci suke yi. To da haka dai dabbar hadaya ana girmama ta, ana mutunta ta don kasantuwarta an keɓance ta don bauta wa Allah, kuma bisa ga yadda Allah ya so kuma ya yadda. Da haka abu na biyu, istihbabu ish'ari alhadi wa taqlidiha bil qirabi. Akan musu rataye bil qirab, jam'u qirbatin, qirba shine salka, ma'ana jakar ruwa ta fata. Wani lokaci idan za a yi musu alama sai a yi musu da irin wannan. Kawai kaga an rataya wa saniya jakar ruwa, to da kaga saniya da jakar ruwa alama ce ta cewa ta hadaya ce. Wanni ali, da kuma takalma. Wani lokaci akan rataya musu wari-wari na takalma ko kafa biyun duka na takalmi. To da kaga saniya ko raƙumi ko tinkiya ko rago an ratayo masa takalmi, an ɗaura takalmin a igiya an rataya masa, to ya nuna cewa wannan dabba ɗin ta hadaya ce. Waliha ishajari, da ɓawon bishiyoyi. An gane ko? A reshen bishiya in ka ɓare, ai ɓawo yana fita, wanda wani lokaci wannan ɓawon akan yi igiya da shi. To akan ɓari irin wannan ɓawo na jikin reshe na bishiyoyi sai a yi igiya da shi sai a rataya musu. Mimma huwa khilafu adatin nasi, na daga abubuwan da sun saba wa al'adar mutane. A al'adance ba a saba ganin dabbobi da irin wannan halin ba, to da an gansu da shi an san da dalili. Liya'rifuhu, dan mutane su gane su, fa yahtarimuhu, su girmama su, su mutunta su. Abu na uku, annal muhdi, mutumin da ya ba da dabbar hadaya kuma bai taho aikin haji ba ko umara, la yakunu muhriman, hakan baya sa ya zamo ya shiga cikin harami bi ba'thil hadi, kawai dan ya turo hadayar, a'a. Li'anna al harama niyyatun huwa niyyatun nuski, domin abin da ke mai da mutum ya zamo mai harama shine yayi niyyar yin ibadar aikin haji ko umra. Amma dan ya turo kawai da hadaya ya ce a je ga kaza a yanka in an je Maka dan alhazai su ci, wannan baya mai da shi mai harama. Abu na huɗu, annal muhdi la yahrumu alaihi aidan ma yahrumu alal muhrimi min mahdhuratil ihrami. Mai ba da dabbar hadaya ba abin da ke haramta a gare shi na daga abin da ke haramta ga wanda ya shiga harama Na daga abubuwan da aka ce mai harama ya kiyaya. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce, qala al-jumhur, jumhurun malamai sun ce, la yasiru bi taqlidil hadi muhriman. Dan kawai ka rataya wa dabbar hadaya alama, ka kora ta a kai maka Maka aje a yanka ai maka sadaka da nama, wannan baya sa ka zama mai harama. Wala yajibu alaihi shay'un, kuma wannan baya wajabta maka wani abu. Wa qala ba'd ulama'i, wasu malaman ma suka ce, wa ila hadha dhahaba fuqaha'ul amsari. Bisa ga wannan ra'ayi ne da fatawa malaman fiqhu na dukkan manyan garuruwan musulunci suka tafi. Abu na biyar, jawazu tawkili fi sauqiha ila al-harami. Ya halatta ka wakilta wani ya kai maka ragonka ko saniyarka ko raƙuminka haram a Makka ya je yanka maka, ba sai ka je da kanka ba. Wa dhabhiha, kuma ya halatta wani ya yanka a madadinka. Wa tafriqiha, kuma ya halatta wani ya yanka ya raba a madadinka, ba duk sai kai da kanka ba. Abu na shida, inna shar'a yakun, musulunci tana goyon bayan maslaha ce tsantsa. Duk inda abu ya fi rinjaye ta fuskar maslaha, to a nan shari'ar musulunci take tsayawa. An gane ko? Sai ce awil maslahatu rajiha, ko kuma inda maslaha ta fi rinjaye. Akwai abin da tsantsar maslaha ce, ma'ana tsantsar gyara ne, babu barna a cikinsa, tsantsar daidai ne da amfani, babu cutuwa a cikinsa. To duk inda ka samu haka, ko da nasi ko ba nasi, ka sani wannan abin shine abin da shari'ar musulunci take goyon baya. An gane ko? Kamar yadda duk inda ka samu abin da yake barna ne shi ko cutuwa ce shi, to ko da aya ko ba aya, musulunci baya tare da wannan wajen. Bisa ga ka'idar yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Kullun Allah sauƙi yake son ku da shi, ba cutarwa ba, ba kuntatawa ba. To duk abin da a cikin sa akwai kunci, babu Allah a wajen, babu shari'ar musulunci a wajen. Duk abin da yake akwai sauƙi kuma akwai amfani ga al'umma 100% ko 60 cikin 100 ko 70 cikin 100, to a nan ne nassi yake, a nan ne shari'a take goyon baya. An fahimci wannan? To sai ce fa inna ish'ar al-ibli, domin yi wa raƙumi alama, wal baqari da shanu, al-muhda, wanda za a tafi da su dan hadaya, fihi ta'zibul laha, ai akwai azabtarwa. Domin na gaya mana cikin abin da ake musu alamar da shi, akan samu tozan raƙumi ko tozan saniya, sai a shafce rabinsa, a yaga fatar ta fito, jini ya zuba. Kaga wannan ai akwai azabtarwa. To amma wannan azabtarwar bata kai maslahar da ake so a kula da ita ba wajen a tsare dabbar har ta isa maka. Idan ba kai mata wannan ba, to in aka yi rashin sa'a a hanya kuma wani zai bige ta. Don haka da ka rasa duka, gwanda me? Gwanda a yi mata rauni ta tsira gaba ɗaya. Irin abin da Annabi Khidir ne lokacin da suka hau jirgin ruwa da Annabi Musa, sai ya ɗan fasa jirgin ruwa. Shi Musa abin da ya gani, dan me za a fasa jirgin ruwa? Gashi masu jirgin ruwan nan sun kyautata musu, sun yi kaza. To amma shi Khidir abin da ya kallo, da su rasa jirgin ruwan duka a ƙwace, wanda a yi masa rauni ya tsira. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Akwai wani kuntigin barayi, yan fashin ruwa, kun san ba yau aka fara ba. Yan Niger Delta kwaikwayo suke yi, amma yan fashin ruwa da mun tuntuna akwai su tun zamanin Annabi Musa. Akwai yan fashin jirgin ruwa, su kawai akan teku suke fashi. To amma su ba sa son jirgin ruwan da ya tsufa, ga su barayi amma mai kyau suke so. To shine Annabi Khidir yayi wa wannan jirgin ruwa da aka yi musu alheri aka ɗauke su kyauta, sai ya ɗan fasa shi. Saboda idan sarkin barayin ya gan shi, ya ga yana da aibi, ba zai taɓa ba, sai ce kai, ba irin wannan muke so ba, ku wuce. An gane ko? To kaga wannan an kalli maslaha rajiha ne ko aka kaddamar da ita akan watan mafsada almarjuha. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hararo mana a nan. Da ka saki dabbar hadayarka ka kada ta ka ce ta tafi maka, ana raka ta, wani ya ganta a hanya ya ɗauka kawai saniya ce wacce ake kiwo irin ta yau da gobe, in barayin shanu ne su kaɗa, tunda ba wata alama da take nuna musu waɗannan shanun maka za a kai su. To da a yi haka a rasa duka, To gwanda ai mata alama, ko da alaman nan a ciki akwai jiwa saniyar ko raƙumin ciwo. In ya so dai in ɓarayin shanu ko raƙuma suka gani za su gane to wannan shanun na hadaya ne, da haka ba za su taɓa su ba. Domin a wancan lokaci, kamar yadda na gaya mana, duk da ana cikin jahiliya, amma za ka ga akwai ɗan jin nauyi na a taɓa irin waɗannan abubuwan, saboda a al'adance an gada iyaye da kakanni girmama su da mutunta su. Kamar yanzu ne, da yawan abu in akwai hankali da tunani, in a masallaci ne bai kamata ɓarayi su sata ba. Amma za ka sha mamaki yau har kayan masallaci ba su tsira ba. To a lokacin jahiliya kayan ɗakin ibada ba a taɓa su. Kaga wannan yake nuna maka da yawa maguzawan da sun fi musulmin yau hankali. Domin ba magujan da baya satan masallaci, duk abin da ya haɗa da masallaci shi a wajensa abin girmamawa ne. Amma yau zaka samu mutum kila ya zo maka masallaci a yi sallah da shi a sahun gaba, amma Allah Allah yake saci takalmin mutane, Allah Allah yake saci babur ɗin mutane. An sa panel a masallatai na sola sun haura sun saci. To amma me ya jawo wannan? Me ya jawo wannan? San zuciya ne da tsabar ƙeƙashewarta, ƙeƙashewar zuciya ce. Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Ƙeƙashewar zuciya ce. Sai kuma wani ɓangare na ta'amuli da kayan maye. Idan mutum yana ta'amuli da kayan maye, ba ruwansa da zancen kayan masallaci ko kayan wa, saboda shi ba hankali ne da shi ba. Wannan illa ce. Duk da a daɗin ma suna shan kayan mayen, amma duk da suna shan kayan maye sun san ƙimar me abin da aka ce na ibada ne. To wanda wannan yana daga cikin abin da yau muke cikin halin garari. Wannan na buga mana misali ne fa da kawai masu sata kayan masallaci, amma in ba su ba, da yawa abubuwan addini yau ba su da kima a wajenmu. Na sha faɗar wannan. Bahaushe in ya ce kayan Allah, me yake nufi? Na banza. Kai, kayan Allah ai na annabi ne. Me yake nufi? Na banza ne. To a lokacin jahiliya ba a wannan, amma yau da sunan musulunci mutane suna wannan. Balma akwai waɗanda tsayuwarsu daka yau sai sun kai addinin ƙasa ta hanyar nuna ba wani addini, ba wani kima, ba wani kaza, ba bambanci addini da kaza. Ko shakka babu wannan sakarci ne a tunani, wannan maguzanci ne a tunani. Yana daga cikin ajandar maƙiyanmu da suka samu a gaba, tanadar wasu mutanen banza a social media. Duk abin da ya shafi addini za a yi masa kaca-kaca kaca-kaca. Da yawan waɗanda suke zage-zage a social media da suna addini ba musulmi ba ne duka, tuntuni mun gane ba musulmi ba ne ba. Arnan arewa ne masu magana da Hausa da sunayen Hausawa da kaza da kaza. Sai kuma ajandoji da Turawa suka sa na yaya za su yi sai sun lalata wannan kima da martabar da addini yake da ita a arewa. Sun ce akwai tsaurin ra'ayin addini a arewacin Najeriya, duk duniya ba inda za ka samu wannan tsaurin ra'ayin addini. Mutane sun yarda da addini over. To ya za a yi wai a rage musu wannan yarda da addinin? Ɗan ɗaiɗaikun wanda ba su sani ba ne suke taka sawun ɓarawo, amma wallahi abu ne a fili sananne, wanda ya sani ya sani. Ajanda ce shiryayyiya, tsararriya, ya za a yi a rage wa addini ƙarfi da tasiri. To mu sani irin waɗannan abubuwan a lokacin jahiliya ma ba a yi su ba, amma yau abin mamaki da sunan musulunci mu muke yin su. Da haka ya kamata waɗanda suke sa baki a irin waɗannan abubuwan, in sun ga ana zagin addini ko ana cin mutuncin addini ko ana wulaƙanta addini suke tayawa, to su sani suna taya maƙiya faɗa ne, suna taya abokan gaba su ne aiki. Amma ko larabawan jahiliya ga su dai maguzawa, ga kayan maye, ga kaza, amma sun san kimar me addini. Kuma kimar addini Allah ne ya bawa addini kima. Shi ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub, zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Duk wanda yake mutunta abin da ya danganci Allah, alama ce ta zuciyarsa akwai tsoron Allah. An gane ko?
Allah ya ba da lada.
Cewa addini, mai addini zai iya kuskure daban, addini kuma yana nan a yadda yake. Amma kar ka yadda dan ka samu saɓani da wani mai addini kuma ka zagi addinin. Addini na Allah ne.
Amma ni ko kai ko wancan za mu iya maka ba daidai ba, mu 'yan adam ne. To ware mu in zaka zage mu, kar ka zage addinin. Amma lokacin da zaka zagi addini dan ka fusata wani dan ya danganci addinin, to ka sani fa ba da shi kake faɗa ba yanzu. Da wa kake faɗa? Da Allah kake faɗa. Kuma in Larabawa sun mutunta saniya ko raƙumi ko akuya ko ɗan bunsuru saboda za a kai shi Ka'aba a yanka shi, to yanzu kai ka kasa mutunta wanda kila zai karantar da kai addini, kila kan ya maka kuskure ɗaya ya amfanar da kai sau 10. Ya saba maka abu kaza na ra'ayinka ka zage shi, amma kuma abu 10 da kake na addininka 5 duk fatawarsa ce, kuma ko gobe in abin ya tufke maka sai ka dawo. Yanzu wannan bai yi kimar da zaka mutunta shi ba. Larabawa suka san su kimanta saniya dan za a kai ta Ka'aba a yanka, raƙumi dan za a kai shi Ka'aba, kai dan bunsuru in za a kai shi Ka'aba a yanka ya zama na daban. Ya kamata dai mu yi tunani, Allah ya sa mu gane.
Amin.
Walakin maslahatu ish'ariha, sai dai maslahar yi mata alama, li ta'zimiha, dan a girmama ta, wa izhari ta'ati Allah fi ihda'iha, kuma a bayyanar da da'a ga Allah wajen kaita, rajihun yarin jaya ala hadhihi al-mafsadati al-yasira, bisa ga wannan ƴar kankanuwar barna, shine ta yanka jikinta da fitan mata da jini. Ko shakka babu in ba dan haka ba bai kamata a yi mata haka ba. To amma da ka batta ba kai mata hakan ba, ta gamu da wani hadarin da kila rayuwar ta ma za ta salwanta, abin da za a je yi da ita ba zai yiwu ba, to gwanda waccan. An gane ko? Abu na bakwai, annal afdala ba'thuha muqalladatan min amkinatiha, abin da aka fi so idan za a aika dabbar hadaya, to daga garin da za a aike ta tun daga nan ake mata alama, a daura mata duk abin da za a daura mata. La taqliduha inda al-ihrami, ba wai sai an je inda za a sa harama ake mata ba, a'a tun daga gida. Litakuna muhtaramatan, dan ta zamo abar girmamawa, alaman tamurru bihi fi dariqiha, ga duk wanda ta zo wucewa ta hanya ya ganta ya girmama ta, ya mutunta ta, ya kauce ba ta hanya. Wal yahsul at-tanafusu fi anwa'i hadhihi al-qurab, kuma dan a samu gasa tsakanin mutane cikin irin waɗannan dangogin ayyuka na neman kusanci da Allah, al-muta'addi naf'uha, wanda amfanin su yake kaiwa ga wani. An gane ko? Domin idan aka je aka yanka dabba a garin Makka, to ko shakka babu wasu za su ci, wasu za su amfana. Ku dubi duk yawan alhazan nan da suke zuwa, mafi yawancinsu suna yanka. Naman ya fi ƙarfin ƙasar Saudiya ta ci, ya fi ƙarfin duk alhazan su ci, ba za su iya cinye shi ba. To me Saudiya take yi da shi? Bayan an ci, an ci, an ci, an ƙoshi, kuma ta tanadi manya-manyan firizai na adana nama, sai ai ta gyara su da masu aiki, ana adana dawa ana sa a firij. Bayan an gama aikin haji, to sai a rinka turawa irin su Falastino, duk ƙasashen musulmi da ake yaƙi, su ake kaiwa naman su amfana, su ake kaiwa su ci, wani ai bandarsa a busar da shi a kai musu, saboda su yau suna cikin yaƙin da ba sa noma, ba magana kiwo, ba magana kaza. Ku rinka kallon tashoshi, ku rinka ganin yadda garuruwa suke zamowa daji, mutane kullum a cikin kai kawo, sama da shekara 70 ana abu ɗaya. A cikin yaƙin nan suke aure, a cikin yaƙin nan suke haihuwar ƴaƴa, a cikin yaƙin nan ƴaƴan suke tashi su ma su ɗau bindiga. Tun yaro bai kai ya ɗau bindiga ba yana ɗaukar dutse, har ya kai lokacin da zai iya ɗaukar bindiga. Haka suke rayuwa sama da shekara 70 yau a duniya. To da haka irin waɗannan abubuwan shi ake yi. To kaga ko duk mutumin da ya sa gudunmawarsa cikin wannan aikin alheri, ai ba ƙaramin taimako yayi ba. Kwanaki wani bawan Allah, wani attajiri ya kira ni ya ce, malam, yanzu nan tasha nake kallo ta irin waɗannan abubuwan. Ya ce dan Allah babu hanyar da zan ba da kuɗi ni ma na taimako a kai. Na ce dai ka tafi 'yan basin su. Ya ce malam, wata miliyan 1 ce ba da yawa. Na ce je ka 'yan basin Palestine, ai a Najeriya akwai 'yan basin Palestine. Kai tsaye in ka je Abuja nan ne za ka fi samun aminci, ka bayar a hannun da zai isar. 'Yan uwansu ne sun fi kowa jin ciwon abin da yake samun su, da haka su za su iya taimaka musu. Amma yanzu ka ba wani ya kwana da shi ya ce shi ma ɗan Falastinin ne. To sannan ka duba a cikin attajiranmu, dan Allah nawa suke da wannan tunanin? Nawa suke da wannan tunanin? Ba su da yawa. Ni ban taɓa cin karo da wanda tunaninsa ya zo irin wannan ba sai shi. Ba ɗan jihar Kano ba ne, kuma wallahi ba wani attajirin a zo a gani ba ne ba, mai rufin asiri ne, ɗan jihar Bauchi ne, ba zan kama sunansa ba. Amma kira ne yake mu wannan tambaya. Nace to ga shawara, ka je Abuja Ka bayar a embassy su, ka canja in dollars ka ba su, za su kai wa ƴan uwansu. Dan za ku ga a tashoshin idan ana nuna labaran, ai ana faɗa cewa ana nema musu taimako na halin da suke ciki. To mu da yawan attajiranmu, ban ce duka ba, wani a kusa da shi, wani ɗan uwansa ne ma na jini yana cikin yunwa, amma shi yana da biliyoyin nerori ya ɓoye. Yanzu gab da azumi za a shiga, ku je gidajen kurkuku ku sha mamaki, ku sha labari. A shekarun baya ɗaya daga cikin limaman gidajen kurkukun mu na Kurmawa ya kira ni bayan na je gidan kurkukun na yi wa'azi, yake ce mun, "Malam, ka san yanayin da muke ciki ku a gidan kurkuku?" Na ce, "Me kuke ciki?" Ya ce, "Ka san 'yan kurkuku musulmi ba su da abincin da za su ci su yi azumi, kunu ne kawai suke sha." Ya ce to yadda suke yi, kunun baya isar su duka. Idan an yi kunu yau, wasu sai su ɗau azumi, rabi su sha, rabi ba za su yi azumi ba, kuma lafiyar su lau, saboda ba abincin buɗe baki ba na sahur. Rabi sai su yi buɗe baki, su sahur da kunun, kuma su yi buɗe baki, to su ma sai su huta su ajiye, gobe sai wasu su ɗauka. A tsakiyar garin Kano, a tsakiyar garin Kano. Ya ce to abin kunyar da yake neman ya faru, Kiristoci suna zuwa suna cewa su za su ɗau nauyi a garin Kano, wanda da silai biyar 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 biyar, silai biyar fa, kaga dai yanzu ba maganin ta ake ba, amma mu kaddara mu haɗu mu 10, ba ₦5 ba kenan, mu bayar, wayancan su 10 su ba da ₦5, da haka fa za mu iya riƙe waɗannan wajajen kyakkyawan riƙo. To amma da yake babu plan, babu shiri, babu tanadi, ba wanda ya damu da ya haka. Abinda wani tunaninsa yake nuna masa duk ɗan kurkuku mutumin banza ne, ba gaskiya ba ne, wannan kuskure ne. Duk lokacin da kake jin wai duk wanda ya shiga kurkuku mutumin banza ne, kayi kuskure. Annabi Yusuf ya shiga kurkuku, annabi ne cikin annabawan Allah. To sai ka tuno me ya kai Yusuf kurkuku, sharri ne mace ta yi masa. Yanzu matan daina sharrin su kai? Ai ba su daina sharrin ba. To haka nan da yawa mutane Allah yakan kai su kurkuku don wata hikima. Allah kai hukuma da kanta tana ɗaukar wani ta kai shi kurkuku domin zamansa a kurkuku ya fi masa me a waje. Kai ba wai hukuma ba, Allah da kansa yakan kai wasu kurkuku domin zamansa a waje ba za su gyaru ba, sai ya kai su kurkuku. Mutum nawa ya haddace Qur'ani a kurkuku? In a waje yake, me ya haɗa shi da makaranta? Ba abin da ya haɗa shi da ita. Nawa ɗan kurkukun da ya fito ya ce a kurkuku ya haddace kaza, to me yasa a waje bai haddace ba? Allah yana son sa da alheri, amma ya tabbatar a wajen ne ba zai ba, kuma ya fi ƙarfin duka a waje, ya fi ƙarfin alaramma ya dake shi, ya fi ƙarfin a kama shi da ƙarfi a kai shi makaranta a sa shi a mari. To kuma shi Allah ya shirya a nufinsa da hikimarsa, wane kan ya mutu sai ya haddace Qur'ani. To sai kai ta mamaki ta wace hanya. Shi dai ba makarantar Islamiyya zai je ba, shi ba makarantar allo zai je ba, shi ba zai kai kansa ba, shi ba za a kai shi ba. To in Allah ya ga dama sai ya haɗa masa wata rigima a waje, sai a danna shi a kurkuku. To in ya je can babu jarida, babu kaza ba kaza, to dole dukufa ya karanta Qur'ani. Sai kaga tun daga babbako har yayi haddatu, har yayi sauka. To yana kammala haddar kuma sai Allah ya warware matsalar. Da ai ta neman beli Allah ya ki, saboda bai haddace ba, sai ya haddace. To Allah yana da hikima da yawa. Su almajirai na waje tun da gatan su mai rangwame ne, za a iya kama su a sa a mari, alaramma ya zane, ba komai. To amma wanda yake da gata, alaramma ba zai kama shi ba, ba zai zani ba, ba zai ɗauri ba. To shi Allah ya san yadda zai ɗaure ka, ya san yadda zai kai ka makaranta a ruwan sanyi, ba ko sisi, ba kuɗin laraba, amma sai ka je ka yi karatu. Da haka Allah yana da hikimomi da yawa. Da haka dai lallai mu rinka tuna waɗanda suke kewaye da mu cikin mabukata, kuma mu rinka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ayyukan alkhairi. Mu rinka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ayyukan alkhairi. Yanzu da yawan ku 'yan kasuwa ne a gefen kasuwanni, a gefen kasuwannin naku akwai manya-manyan asibitittuka. Shin kuna da wata ƙungiya, wani kwamiti na shiga waɗannan asibitocin kuna kai ziyara? Nan akwai asibitin Kuroda ko asibitin Muhammad Jidda, tsakiyar kasuwanni yake tsilum a Kano. Amma kun san abin mamaki, Kiristoci daga Sabon Gari suna kai masa ziyara Asabar da Lahadi. Kuma su waye a asibitin? Musulmai ne 'yan cikin ku, amma ba ku tunanin ku kai musu ziyara. Wani anan zai mutu.
Amma Kiristoci kaga yadda suke amfani da ƙarshen dama, kuma daga wajenmu suka kwaikwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya ji mutum bai da lafiya, sauri yake je dan ta yi mutuwa zai, dan yayi ƙoƙari ya ceto shi a ƙarshen rayuwarsa, ya zama ya fusko shi daga hannun shedan. Manzo Allah ya je duba wani Bayahude. Bayahudan fa ba musulmi ba ne ba. Cikin unguwar Yahudawa, Yahudawa suka taru suka yi cincirundo suna abin mamaki, yau Muhammadu a garinmu, a unguwanmu. Karma a ce yau sarkin Kano ya fita daga cikin Badala ya tafi Sabon Gari duba wani Kirista, ai dole su ga an girmama su ko? To sama da haka Yahudawa duk suka zo kallo. Amma manzo Allah saboda manufa da ya je ya zauna kan ba Yahudan a gaban Yahudawa, duk sun zura ido su ga me za a yi. Bayan manzo Allah ya gama masa gaisuwa da dubiya da komai, sai ce musulunta. Amma yanzu shekarar ka 10 kuna kasuwanci da wani gidoye, baka taɓa tallata masa kalmar shahada ba. Da wata Ungozi baka taɓa tallata mata, amma in happy Christmas ita ta gaishe ka, Valentine Day dan karta ce ba gidaje ne kai ka tura mata, Nuya ka gaishe ta, kai ai dan boko ne, kai dan zamani ne. Aikin banza, garin banza a farau-faran wofi. A addininka ake so ka nuna izzarka, izzarka. A addininka ne ake so a ga rashin jin kunya da rashin jin nauyi. Amma duk wata fitsara ka zama mai kunya a kanta. A ganka kana yanka kek wai happy birthday, gandariran ƙato da kai. Wata shigantaka da aka yi a wannan shekarar tsokana ce ga musulunci. Wani malami cikin malaman garin nan, shehu daga cikin shehunan ɗariƙa, aka nuno shi kuma wai aka sa a social media wai yana yanka kek. Tun zamanin shedan yana bugi daje fa. Yana zaune da matansa kandaloli ga sunan duk irin iyayenmu na daɗin nan, wai kuma yana yanka kek. Kaga ƴan daɗi arna ne, wai su nuna muku ai shehunnan ku tuntuni suna yi. To sai me? Kuskure suka yi, Allah ya yafe musu, amma wannan ba daidai ba ne. Magana ta biki na arna aƙida ce, addini ne. In ka kuskura ka shiga to ka tsallaka layi. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya ɗau gabarar duk abin da za su yi na biki ya ce zai yi, to ya zama ɗan cikin su. Me bambanci? Su ka taɓa ganin suna murna da babbar sallah, ƙaramar sallah? Kai mahaukacin ina ne za ka yi musu happy Christmas? Magana ta arna murnar addininsu, wannan magana ce ta aƙida, magana ce ta addini, ba daidai ba ne. Ba magana wayewa a nan, ba magana wayewa a nan. Duk wanda zai fito da nuna wai shi wayayye ne, zubar da mutuncin kanka kake da zubar da mutuncin al'ummarka. Ka nuna ba ku da daraja, ba ku da kima, kuma ka watsar da addininka, ka watsar da addininka. Ya kamata manya su yi hattara. A ce malamai a Kano ko sarakuna a Kano suna happy Christmas, wannan wace iri asara ce da lalacewa. Al'ummar lalacewar ta ya kai haka. Karanta tarihin sarakunan musulunci a da. Abubakar na uku ake ba da labari. Abubakar na uku sarkin musulmi baya gaisawa da Kirista. Sultan baya gaisawa da Kirista saboda me? Aqidar alwala wal bara. Baya gaisawa da shi. An ce wani babban shugaban kudu ya daho Kirista, daman shi arni yake ce masa kai tsaye, ya ce ɗan arni, shi bai iya turanci ba, da haka yayan Sardauna ne, ya ce Amadu ɗan arni ga har yanzu bai da tuhawi. Ya zo da irin burzanin nan da teɓa da abin nan. Ya ce to Allah ya tuha mai, Allah ya tuha mai. Ya ce kahirce mun shi, wai masa turanci shine kahirce mun shi. To kaga wanda aqidar wala wal bara iyayenmu suna da ita da gaske. Saboda Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al imana wa ayyadahum bi ruhin min. Ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da imani da manzo Allah na gaskiya kuma suna ƙawancan ƙauna da makiya Allah ba, ko iyayensu ne ko danginsu ne ko ma wane ne. Amma kawai wai dan ka biya rima ka sha kiɗa, dan a ce maka wayayye, dan a ce maka kaza, ka watsar da addininka, ka watsar da al'adarka. Bahaushe ya ce ala wadaran naka ya lalace wai raƙumin dawa ya gani gida.
Al-hadisul hadi wa thalathuna ba'da al-mi'atayn, hadisi na 231, ana Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, tace ahadan nabiyyu marratan ghanaman, manzon Allah wani lokaci ya taɓa yin hadaya da tumakai. An gane ko? To wannan yana nuna mafi yawan hadayar da annabi yake baya yi da ƙaramar dabba, sai da me? Babbar dabba, shanu ko raƙuma. Amma Aisha ta ce wata rana sau ɗaya annabi ya taɓa yin hadaya da ganaman. Ganam shine tinkiya ko rago, ma'iz bunsuru ko ɗan ko akuya, baƙar sa saniya, ibil raƙumi, taguwa. An gane ko? Ma yi ukhadhu min alhadisi, abin da za mu ciro na fiqhu cikin hadisin. Na farko, jawazu ihda'il ganami ila albayti sharifi, ya halatta ayi hadaya da tumakai zuwa ɗaki mai girma shine Ka'aba. Wata rana wani Alhaji ne zai tafi, kace da Allah ga raguna na da na kiwata guda 5, je ka yanka min a can ai sadaka. Ana son haka. Da da yake tafiyar a ƙar ake yi, shi yasa tare da dabbobin ake tafiya, ba matsala. In za ka tafi Maka sai ka kaɗa wasu shanu guda 10 haka, wanda zai ba da wata ya ce to ni ma haɗa da tawa, wannan ya ce ni ma haɗa da tawa, sai ka ga an tashi garke sai a tafi. To kai a lokaci guda ka samu guzurin tafiya, domin duk mutumin da yake tafiya da shanu ba dai ya je yunwa ba, sai rinka tatsan nono yana me? Yana sha. Da haka har ya isa, su suna cin ciyawa, shi kuma yana tatsan nono yana sha, ba zai rasa abinci ba. In ya gaji da tafiya a ƙar, ya hau ɗaya daga ciki a ta tafiya. To amma yanzu tunda tafiyar ta zama ta jirgi, yana da wahala yanzu a ce ga ragona a tafi min da shi a jirgi. Ban sani ba ko kago yana ɗauka. To amma in haka ne sai a baka kuɗin. Har yanzu dai aikin bai yanke ba. Yanzu a madadin a tafi da dabbar, to sai a tafi da kuɗin ta, in an je sai a siya a can. Da haka in kana da wayo, wani zai je aikin haji, kana da 'yan kuɗi kai ba za ka je ba, ko umara zai je kai ba ka da kuɗi na zuwan, ko kuma wani uzuri ya sa ba za ka je ba, to ba shi kuɗin rago, ka ce in ka je ka sai rago ka yanka mu. Ibada ce mai girma, ana samun lada. Abu na biyu, annal akthara min hadihi sallallahu alaihi wa sallam afdalul hadaya. Mafi yawan hadayar da annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi ita ce mafificiyar hadayoyi. Wal amwali inda al arab, kuma mafificiyar dukiya a wajen larabawa, wa hiya al iblu, sune raquma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in dai zai yi hadaya to yakan yi da first class. First class na hadaya shine raƙumi. An gane ko? Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya je aikin haji, hajjin sa na hajjatul wada, ya tafi da abin hadaya raƙumi 100 shi kadai. Raƙumi 100 shi kadai. Ya zo ya yanka 63 da kansa. Raƙumi 63 mazala ya yanka da kansa. Ya ce da Aliyu ya ƙarasa yanka masa 37. To kaga wannan ya nuna maka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta alkhairi ba kaɗan ba. Raƙumi 100 kuɗinsu ba wasa ba ne ba, kuɗin suna da yawa. الحديث الثاني والثلاثون بعد المئتين، حديثي ندري بيد تلاتين بيو، عن أبي هريرة رضي الله عنه، دقى أبو هريرة الله يقارى مسيدا، أن النبي صلى الله عليه وسلم، حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا، يا قوان متن، يسوق بدنة، ينا جن saniya ko raƙumi, su ne badana. An gane ko? An ce da ita badana asali daga albadanu, badanu shine jiki. To akan ce da babbar dabba badana, sa ko raƙumi ko taguwa ko saniya, saboda girman jikinsu sai a ce da su badanatan. Da haka a larabcin an ce badana ko dai raƙumi ko sa. To amma a nan galibi raƙumin ake nufi, domin raƙumi gaba yake da saniya. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana jan raƙuminsa yana kaɗa shi, zai kai shi Makka ya yanka hadaya. Ƙala, sai annabi ya ce da shi irkabha, hau kayanka. Domin shi mutumin ya ɗauka idan za a kai raƙumi ko sa hadaya Makka ba a hawa. To kuma gashi yana ta tafiya a ƙar yana shan wahala. Annabi ya gan shi ya galafaita kuma yana tura raƙumi. To shine sai manzo Allah ya ce da shi hau mana. Ƙala, sai ce innaha badana, ai raƙumin hadaya ne, ai innaha badanatul hadi, raƙumin hadaya ne fa. Ƙala, sai annabi ya sake cewa da shi irkabha, kai dai hau.
An gane ko? Abu Huraira ce fara'aituhu rakibaha yusayirun nabiyya, a ƙarshe dai na ga ya hau har suna tafiya da annabi kan kan kan. Wannan yana nuna maka cewa sahabbai sukan yi tafiya da annabi mai kan kan kan. Wannan kuma yana nuna tawabu'un annabi, kuma yana nuna yin hakan ba laifi ba ne. Ka yi tafiya ka faɗa da ka faɗa da mahaifinka ba laifi ba ne ba. Ka bar shi kuma ya wuce gaba kana baya ba laifi ba ne ba. Ya baka kuma ka wuce gaba yana baya ba laifi ba ne ba. Domin manzo Allah shi yafi kowa girma, shi yafi kowa haƙƙin a girmama. Amma duk wannan halin da na faɗa yakan yi tafiya da sahabbai, wani lokaci ya ce su wuce gaba shi yana baya, wani lokaci ya wuce gaba su suna baya, wani lokaci ai tafiya kan kan kan, kafaɗa da kafaɗa. An gane ko? To da ka dai Abu Huraira ce fara'aituhu, sai na gan shi shi mutumin rakibaha ya hau taguwar, yusayirun nabiyya, suna tafiya da annabi kan kan kan, ma'ana daidai da daidai, kafaɗa da kafaɗa, ba wanda ya wuce wani. Wa fi lafzin, a wani lafazin, qala fi thaniyati aw thalithati, annabi sai da ya ce masa a karo na biyu ko na uku, don da ya ce masa hau ya ce a'a, hau a'a. To a na biyun ko na ukun sai da annabi ya ce da shi irkab hawailan, kai hau bi gidaje misali. An gane ko? Domin kalmar wailu ma'anarta shine halak, taɓewa. Kamar kalmar waihu ita kuma tana nufin tausayawa. To amma Larabawa duk suna faɗarta ba suna nufin haƙiƙanin lafazin ba. Kamar a Hausa ne ka ce wa mutum ɗan asaraki, ba kana nufin zagi ba, wata kalma ce da iyaye suna faɗa wa yara ko makamancin haka. Kamar kalmar da mun sha faɗa a Kano, ka ce shege, ba dole yana nufin ka sheganta shi kana nufin bayi da uba ba, a'a, wani lokaci shege yabo ne, ko ba haka ba? Musamman a Kano dai, lokacin da Malam Abubakar Mahmud Gumi yake alƙalin alƙalai, an taɓa kai masa ƙara. Wani ya kai ƙara ce wani ne ya ce masa shege, sai ce to a bincika wanda ya ce maka shegen nan ba Kano na? Ya ce in ba Kano na ba zagin ka ba, yaban ka ya. Saboda shi Malam Abubakar Gumi kun san ya zauna a Kano, yayi SAS, da haka ya san al'adar mutanen Kano. Ya ce to in ba Kano ne ya ce maka shege ba zagi ba ne, su yabo ne a wajensu. Shegen yaron nan, shegiyar yarinyan nan, shegiyar motar nan, kai har shegen malamin nan. Suna nufin wai ƙwararre wanda ya iya. To amma kaga in a Sakkwata ne aka ce shege to mara uba ne, to a nan ne sai a rigima, daidan wani karkataccen wani kenan. Allah ɗaya gari ban ba. Ma yi ukhadhu min alhadisi, abin da za mu ciro a haka ne, irkabha wailak aw waiha ko na'am. Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za a ciro na fiqhu cikin wannan hadisi. Na farko, ta'zimul arabi lil hadi, Larabawa suna girmama dabbar hadaya. Kaga har a musulunci wannan mutumin yana ganin girman dabbar hadaya, yana jin nauyin ya hau kanta. Wa tiramuhu fi qulubihi bihim, kuma dabbar hadaya tana da alfarma a zukatansu. Thumma jaa al-islamu, sannan duk da haka baya musulunci ya zo, fazada min ihtiramihi, ya ƙara musu haka. Da haka ba duk abin da musulunci ba ne ya tadda Larabawa suna yi ya soke, akwai abubuwan da aka same su suna yi masu kyau ne sai aka tabbatar da su, kamar jarumtaka, kamar kyauta, an gane ko, kamar girmama baƙo. Wannan duk an same su suna da irin wannan. To duk musulunci sai ya daɗa ƙarfafa su akan haka. Abu na biyu, jawazu rukubihi wa halabihi ma alhajati ila zalika bima la yadurruhu. Ya halatta ka hau dabbar hadaya ko ka tatsi nonanta inda buƙata, amma da sanadiyar kar hakan ya zama ta cutar da ita. Wa hadha a'dalul madhahibi, wannan shine mafi daidaiton mazhabobi. Wa fihi tajtami'ul adilla, kuma da shine duk dalilai za su tattara su yi aiki bai ɗaya. Abu na uku, inna ma qayyadnahu bil hajati wa adami darari, abin da yasa muka togace waccan magana da cewa in ya zama da buƙata kuma ba za a cutu ba, lima rawa Muslimun an Jabirin, saboda hadisin da Imam Muslim ya rawaito ne daga Jabir, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa game da dabbar hadaya, irkabha bil ma'rufi, ka hauta amma bisa ga kyautatawa, idza ulji'ta ilaiha, in an tirsasa maka sai kai haka, hatta tajida zaharan, har sai in ka samu wani abin hawan ba ita ba. Abu na huɗu, akhadha min hadha alhadith al-Bukhari rahimahullahu jawazan intifa'il waqif bi waqfihi. Daga ƙarƙashin wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da halaccin mutum yayi waƙafi kuma ya ci gaba da amfana da waƙafin. An fahimta?
Abin da ake nufi da waƙafi shine ka gina wani abu ka ce ka bar shi fi sabilillahi. To cewa ka bar shi fi sabilillahi, in dai abin yana samar da kuɗi, ba ana nufin karka ci kuɗin ba, za ka iya ci. Ba ana nufin ƴaƴanka kar su ci ba, za su iya ci. Amma dai ba za a siyar da asalin ba, yana nan a matsayinsa na me? Na waƙafi. An taɓa nuna min wani attajiri ya gina wani katafaren masallaci da wata makaranta. Lokacin yana da kuɗi yayi haka, yayi amfani da damarsa. Daga baya Allah ya yi wa makaranta albarka ta haɓaka, shi kuma ya talauce. Amma kuma rashin tunani ba a bashi, ko shi ya ƙi je karɓa. Ai sai ka je ka ce to ni ma a yankan albashi yanzu ni ma malami ne. Ah, wanda bai gina ba ma ya zai amfana bare wanda ya gina. To Imam Bukhari ƙarƙashin wannan hadisi ya ce duk mutumin da ya waƙafi yana da damar ya amfana da me? Waƙafinsa. Siyar da waƙafin ne ba a yi, amma in dai waƙafin nan yana kawo kuɗi, to kai ma za a rinka san maka wani abu in kana da buƙata. An gane ko? Domin dabbar da mutum ya tura ta hadaya kamar waƙafi ce. Ko kuma in kana da buƙata za ka hau a bakka, in kana da buƙata za ka tatsi nonon ta ka sha. To kaga daidai da rumfunan kasuwa da ka gina ko ka bayar ka ce a kula da wani masallaci, in kana buƙatar kuɗi sai ka ce kuɗin hayan nan na wannan shekara a kawo min gida. Wannan bai taɓa ladanka da komai ba. الحديث الثالث والثلاثون بعد المئتين، حديث نتري بيد 33، عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال، دقى علي بن أبي طالب الله يكارى مسا يدايتي: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه، النبي يا أمرتني أن سيا مسا أكن راقما سنهديا، وأن أتصدق بلحمها، إن ينكا دك أن كوتد ناما أن صدكر، وجلودها، دفاتن سوما أن صدكر، wa ajillatiha, duk shimfiɗin da ake ɗorawa su ma in sadakar. Kalmar ajilla jam'i ne na jillu. Jillu shine duk wata shimfiɗa da ake ɗora akan doki ne ko jaki ne ko alfadari ko raƙumi in za a hau. Kowace iriyar shimfiɗa, siddi zaka kira ta ko meye, da larabci sunanta jillu, jam'inta jilalu, jam'in jam'i ajilla. An gane ko? To da haka ya ce duk annabi ya ce in kyautar baki ɗaya, wa Allah u'tiyal jazzara minha shay'an, kuma kar in bawa mahauci wani abu daga naman da sunan biya. Ku gane, ba wai kar a bashi da sunan sadaka ba, da sunan biya. Idan layya kai, in ragon suna ka yanka wa ɗanka, in dabbar hadaya ce, in dabbar fidiya ce, ba a biyan mahauci daga naman. A'a, sai dai ka biya shi wani kuɗi daban. Nama kuma in yana cikin mabukata a bashi sadaka. In ana so a kyautata masa ba da sunan ladan biyan aikinsa ba, a bashi. Ina fata an gane. To wannan shine. To da haka haka manzo Allah yayi. Da haka Ali ya ce wa Allah utiyal jazzara minha shay'an, manzo Allah ya ce kar in bawa mahauci wani abu daga ciki da sunan ladansa. Wa qala, ya ce da ni nahnu nutihi min indina, mu za mu biya shi kuɗi daban ba da nama ba. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro na fiqh cikin wannan hadisi, na farko mashru'iyatul hadi, hadaya shari'a ta tabbatar da ita, wa annahu min fi'lin nabi, aikin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, al-afdalu kaunuhu kathiran, an fi so hadaya ta yawa, domin ga manzo Allah yayi da 100, aziman naf'i, kuma ya zama wanda amfaninta zai yaɗu a ko ina, ya kai ga kowa da kowa. Faqad ahada an-nabiyyu mi'ata badana, manzo Allah ya hadaya da raƙuma 100. Abu na uku, ayyu tasaddaqa biha, ana son dabbar hadaya ya zama an rabe ta sadaka duka. Sabanin dabbar layya, ita dabbar layya uku ake kasawa ko, kulu wa tasaddaqu wa dakhiru wa bima yatba'uha, duk abin da ke ɗamfare da ita shi ma sadaka ake yi da shi. Dabbar hadaya har da baibayin da aka jata da shi, to shi ma sadaukarwa ake yi. Min juludiha wa ajillatiha, min juludin wa ajilla, fatu ne, shimfiɗu ne duka. Walahu ay yakula min hadi tadawwi, mai hadaya yana da damar ya ci daga naman hadayarsa da ya ta tadawwi, wa tamattu'i, da hadayarsa da ya a hajjin tamattu'i, wal qirani, da hadayarsa da ya a hajji na qirani, as-thulutha, amma abin da zai cin kai ya wuce 1/3, fa aqalla sai dai ƙasa. Abu na huɗu, Allah ya utiya jaziraha shay'an minha, kada a bawa mahauci wani abu da sunan lada, ala wajhil mu'awada, da sunan an biya shi, bal yutasaddaqu alaihi, sai dai shi ma a bashi sadaka, wa yuhda ilaihi minha, ko a masa kyauta, amma lada a biya shi daban.
Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wallazi yukhsha minhu, abin da ake jiwa mai yin hadayar tsoro, fi hadha, game da haka, an taqa al-musamahatu fil ujrati, kada wajen bashi lada ka zabtare masa wani kaso na kuɗin sa. Kun yi zaka biya shi 1000, sai ka bashi nama, sai ka ce to yanzu 500 zan cika ma. To in kai haka ka zalunce shi, ba a so. Amma in ka san zaka iya bashi 1000 sa cif cif kuma ka haɗa masa da wani nama, wannan ba laifi ba ne, kyautatawa ce. Li'ajli ma ya'khudhuhu al-jaziru min al-lahmi, dan kada ka tauye masa wani abu sakamakon abin da ya ɗiba na nama ko aka bashi. Fa ya'udu illa mu'awada, a ƙarshe hakan ya zama kamar an biya shi da shi fi nafsil amri, a take. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi ya ce amma idza utiya ujratuhu kamilatan, amma idan an bashi ladansa cikakke, thumma tusaddiqa alaihi, sai kuma daga baya aka bashi sadaka, idza kana faqiran, in talaka ne, fala ba'sa, babu laifi. Abu na biyar, jawazu tawkili fi dhabhiha wa tasadduqi biha, ya halatta wani ya wakilce ka wajen kai hadayarka kuma da yanka ta da kuma raba ta sadaka. Kamar layyaka ce, layya ma kana iya wakilta wani ya yanka ma, ya kasa, ka faɗi yadda kake so a yi kuma ya yi maka, ba laifi. الحديث الرابع والثلاثون بعد المئتين، حديثي نتري بيد 34، عن زياد بن جبير، دغ زياد بن جبير، قال يتي رأيت ابن عمر قد أتى على رجل، ناغ عبد الله بن عمر يا جي وجن wani mutum، قد أناخ بدنته، mutumin ya durƙusar da raƙuminsa ƙasa, yanharuha, zai soke shi a durƙushe. Faƙala, sai Ibn Umar ya ce da shi ib'atha qiyaman, tasashi tsaye, muqayyadatan, ka ɗaure shi a tsayen, sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haka ne sunnar Annabi Muhammad. Ma'ana raƙumi abin da Annabi yake masa in zai yanka shi, soke shi a tsaye, baya durƙusar da shi, saboda shi raƙumi in yana tsaye ya fi sauƙin mutuwa, in ka durƙusar da shi ya fi shan wahalar mutuwa. Saɓanin sauran dabbobi, su sun fi sauƙin mutuwa in suna kwance, in a tsaye ne sun fi shan wahala. To shi kuma addinin Musulunci addinin ihsani ne. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Ko kashe mutum zai ana so a kyautata masa, ko kashe dabba zai ana so a kyautata mata, a bi da ita ta hanyar da za ta ji sauƙin mutuwa. To shi raƙumi hanyar da ya fi jin sauƙin mutuwa shine ka soke shi a tsaye. An gane ko? To shi yasa Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum ya durƙusar da raƙumi zai soke shi a zaune, sai ce a'a, tasashi, soke shi a tsaye, haka Annabi yake yi. To dan Allah kaga sahabbai har a yanka ba sa sabawa Annabi, sai su saba masa a salati, sai su saba masa a zikiri, sai su kirkira abin da bai zo da shi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan hankali ba zai taɓa karɓa ba. Duk wani wanda zai zo ya wani walankeluwa ya dabara, ai zikiri kaza ma na wane ne, ƙarya ne, inda a cikin sahabbai ne. Shi yasa ba za ka taɓa jin a cikin sahabbai an ce ɗariƙar Umar, ɗariƙar Abubakar, a'a, su ɗariƙar su ta Annabi ce. Ba Bakariya, ba Umariya, ba Uthmaniya, ba Aliya, sai dai ga 'yan baya can ga su ga dazomo ya ji kiɗan farauta ko. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za a ciro cikin wannan hadisi na fiqhu, na farko, sunnatun nabi sallallahu alaihi wasallam naharul ibli qa'imatan muqayyada, sunnar Annabi shine soke raƙumi a tsaye a daure, li'annahu min ihsani dhibhati, domin hakan yana daga cikin kyautata yanka, war rifqi bil haywani, kuma da tausasawa dabbobin. Wa tushiru ila dhalika al-ayatul karimatu, kuma aya tana nuni zuwa ga haka a cikin suratul Hajji. Ubangiji ya ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru smallahi 'alaiha sawaffa fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. To kalmar sawafa, Abdullahi dan Abbas ya ce ai qa'ima. Ubangiji ya ce wal budna, manyan dabbobi, ja'alnaha lakum min sha'airillah, mun sanya muku su su zamo alamomin addinin Allah. Ma'ana akwai wasu ibadoji da ake yanka su a madadin wasunsu, su ne alamomin ibadojin, layya ne, hadaya ne, fidiya ne, aƙiƙa ne. Sai Allah ya ce fadhkuru smallahi lakum fiha khair, kuma kuna da alheri mai yawa tattare da su, za ku sha dabge. Fadhkuru smallahi alaiha sawafa, ku ambaci sunan Allah a gare su suna tsaye. Sai Allah ya ce fa iza wajabat junubuha, in jikinsu ya faɗi ƙasa. To sai malamai suka ce ko da Ibn Abbas bai fassara sawafa da ƙa'ima a tsaye ba, ƙarshen ayar ya isa ya nuna maka haka, domin da aka ce fa iza wajabat, wajabat ai saqatat, in suka faɗi. To duk inda kaji an ce an faɗi, da a yaya ake? A tsaye. Duk inda kaji an ce ya tashi, da a yaya yake? Wanda yake tsaye baya tashi.
Kamar yadda wanda yake zaune baya faɗuwa. Shi yasa Bahaushe ya ce abun mamaki na kwance ya faɗi. Wai abun al'ajabi na kwance ya faɗi, karin magana ne. Saboda me? Saboda asali na kwance baya faɗuwa, na kwance dama a ƙasa yake. To da haka dai Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da sawafa bi ma'ana qa'ima ko qiyama. Wa qad akhraja al-Bukhari an Ibn Abbas sawafa ay qiyama. Qala Sa'id ibn Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna ya ce as-sawafa, ya ce bit tashdidi, ana karanta da shadda. Jam'u safa, jam'i ne na kalmar safa, ay mustaffa fi qiyamiha, waɗanda suke daidaice a tsaye. Abu na biyu, karahatu dhabhiha barika, ba a so a yanka raƙumi a durƙushe, makaruhi ne. Da a ce babu matsala da Ibn Umar ba zai yi wannan magana cewa ɗaga shi ba. To amma za ka iya samun waɗansu a yau suna yanka raƙuma a zaune, domin me? Wasu ba su da ƙarfin kula da raƙuma. Su mutanen da suna da dabarunsu, suna da ƙwarewarsu, kuma su ma jarumai ne. Da haka raƙumin yana tsaye sai su yanka shi, ba zai kawo musu tangarɗa ba. Amma mutanen yau rashin ƙwarewa, rashin gwanewa, rashin iyawa, to yakan sa yankan raƙumin a tsaye yana ba su wahala. To sai kaga wasu sai sun durƙusar da shi. To amma ka sani durƙusarwan makaruhi ne. Dan an yanka raƙumi a durƙushe ba za a ce ba za a ci naman ba, amma dai ba haka aka fi so ba, wai namiji kanin miji ya fi miji kyau. Li'anna fihi tatwilan fi izhaqi ruhiha, domin a cikin hakan akwai tsawaitawa wajen fitar rai. Raƙumi ya fi shan wahalar fitar rai in a tsaye yake, in a kwance yake, amma in a tsaye yake a sauƙi yake mutuwa. To kuma haka ake so. Abu na uku, adatun nasil ana, al'adar mutane a yau, inji Sheikh Bassam, naharuha barikatan ma'qula, zaka ga suna yanka raƙuma a durƙushe a ɗaure. Fa idza kanu ghayra qadirina ala nahriha qa'ima, ya ce to in ya zama ba su da yadda za su yi ne, ba za su iya yanka raƙumin a tsaye ba su soke shi a tsaye. Wa yukhsha min adami tamakkuni, ba su da tabbatuwa da gwanewa, min ihsani dhabiha, na iya yanka su a tsaye, wa ta'tiniha, da suka su, bima yu'adhibuha, da abin da zai azabtar da su, wala yurihuha, ba zai hutar da su ba. To fal ahsanu, a nan abin da yafi, an takuna barikatan, to a yi su a durƙushan, hasbal qudrati wal mustata, gwargwadon iko, gwargwadon yadda za a iya. Abu na huɗu, rahmatullahi ta'ala wa ra'afatuhu bi khalqihi, tausayin Allah da jin kansa ga halittarsa, hatta fi hali izhaqi arwahihi, kai har lokacin fitar rai Allah yana tausayawa bayi. Kaga dai raƙumi bawa ne daga cikin bayin Allah, ba dan adam ba, amma kaga yadda musulunci yayi tanadin yadda za a yanka shi dan a hutar da shi, kar a azabtar da shi. Wa bi misli hadhihi al-ahkam rahima, da irin waɗannan hukunce-hukunce na tausayi, wal hanan, da taushin hali, al'azim mai girma, yu'lamu ake gane annahu dinu atafin wa shafaqa, musulunci addinin tausayi ne, addinin rangwame ne, la dina wahashiyatin wa asab, ba addini ne na keta da mugunta da rashin tausayi ba, a'a. Sai ce faman yunbi'ul ladhina ramahu bidhalik, wa zai gaya wa waɗanda suke jifan musulunci da addinin rashin tausayi, addinin kekashewa, da irin wannan labaran? Ga irin tanadin da musulunci yawa dabbobi, amma yau ake jifan musulunci da rashin tausayi, saboda an shirya masa tuggu da makirci, an sa waɗansu sun shigo sun yi ayyukan ta'addanci don a samu hujjar da za a yaƙi musulunci da musulmai. Wani yake bani labari cikin masana bincike da sauransu, ya ce kaga malam, hatta abin da Amerika ta yi na September 11, rusa gine-ginenta, ita fa ta yi kayanta da kanta. Ya ce saboda wasu ƙasashen musulmi ne Amerika ta yi ta shiga ta kasa shiga, to yanzu bari ta yi musu sharri, sai ta zo ta fasa gidanta, in ya so sai ta ce to waɗanda suka fasa gidan suna waɗancan garuruwan, sai ta kai hari, za ta kamo su. Ya ce kawai abin da ta yi nufin yi kenan. Ƙasashen musulmi ta so ta rurusa, irin su kaza, irin su kaza, irin su kaza, sai ta zo ta rusa gidanta da kanta. Ai kowa zai tausaya mata, ya ce ai haka kaza kaza, sai ta ce to wanda ya rusa min gashi can, sai ta faɗa. Amma manufar wancan abin take so ta yi. Kuma tun daga nan wasu daga cikin musulmi wanda ba su da ilimi, ba su da hangen nesa, ba sa bincike, sai suka ɗauki wannan propaganda, sai suka karɓe ta, sai suka yadda. Sai da ta kai fa musulmi yana tsoron ɗan uwansa. In kaga musulmi da kaman musulunci, tsoronsa kake ji. An jefa maka tsoro na kanka da kanka. Mata da hijabi aka rinƙa musu wulaƙanci, da niƙabi aka rinƙa kwazzabar su. In an ganka da gemu a wulaƙanta ka. To wannan shine daman manufar abin da ake so a kai kenan. Amma ƙarya ne, ba musulunci ya wannan ba. Addinin da ya ce in za a yanka kaza a wasa wuƙa, addinin da ya ce in za a yanka raƙumi a tsayar da shi don ya huta.
Shi zai ce ai wannan ayyukan na ta'addanci? Wallahi ba zai faɗa ba. Shine Sheikh Bassam a ƙarshe ke cewa faman yunabbi'u alladhina ramawhu bidhalik, waye zai arbaki na ya je ya gaya wa waɗanda suke cewa musulmai 'yan ta'adda, wa hum yaqtuluna al-abriya, alhalin suna kashe wanda ba su ji ba ba su gani ba, bani adam, 'yan adam, fi uqri darihim, a tsakar gidajensu. Yanzu ku kalli abin da ake yi a Falastino, ku kalli iskanci da ta'addancin da Turawa suke yi a irin waɗannan wajajen. Akwai abin da makiya ba sa faɗa. A yanzu tattaunawar da ake, Saudi Arabia ta tsaya tsayuwar daka, tsayuwar da Saudi Arabia bata taɓa yin irinta ba. Amma kaga kafafen watsa labarai da 'yan Shi'a masu zagin Saudiya sun ƙi su fito wannan. Yanzu kila da Iran ce ko ta yi da an yi ta yaba mata. Yanzu sharaɗin da Amerika ta bayar, alkawarin da Trump ya yi da Netanyahu, za a daina faɗan Falastinu, amma Falastinawa su tashi daga wajen gaba ɗaya su bar ƙasar. An yadda za a tsagaita wuta, amma sharaɗin ɗaya ne, Falastinawa su bar wajen. Saudi Arabia ta ce bata yadda ba, wannan sharaɗin ba za a taɓa cika shi ba. Falastinawa 'yan asalin Falastinu ne, ba gudu ba ja da baya. Wannan shine tattaunawa da ake. Ku bibiyi kafafen watsa labarai, musamman wanda suke magana da Larabci, za ku ga irin turka-turkar da ake yi. To wannan shine abin da yake faruwa a duniyance, ta'addancin Turawan yamma. Yanzu Netanyahu ya je Amerika yana tattaunawa a wata majalisar tattaunawa ta warware matsalolin yaƙi a siyasance. Yadda 'yan uwansa arna, 'yan uwansa Turawa, amma suna ta'adufi insani, suna taya mutanen Falastinu jimami na mutuntaka kaɗai, ba ga yadda suke tashi suna zaginsa ba, sai fitar da su ake yi, sun ƙi su bashi ya magana, suna alawadai alatir. Saboda ko babu addini, ina mutuntaka take? Ina mutuntaka take? Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.